Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddara ce. Babi na 14. Kar ku manta da like, comments and gode. Rungumo ta baya ya raɗa mata a kunne. Allah raya mana Little Sumayya. Wai kowa ta yi da sauri cikin mamaki ta ce, "Ban fahimta ba, Love." Murmushi ya ce, "Ina magana ne akan bebinmu da ta ci sunan sashenmu." Da wani irin mugun sauri ta rungume shi. Tana dariya da hawayen farin ciki a lokaci ɗaya. "Na gode, na gode sosai, Love. Ka biya ni, ka sa ni farin ciki. Kamar yadda ka sa ni farin ciki, kai ma Allah ya saka ka." Addu'a ta ci gaba da kwarara masa, yana amsawa da amin. Gaba ɗaya Bes ta kasa ɓoye farin cikinta, ta kasa shiru. Bakinta ya ƙi rufuwa. Kawai kallon yarinya take tana murmushi. Tana kallon Yaya Hanif, sai dai kuma jifa-jifa, sai share hawaye take na rarrashi da kuma kewar sashenta. Yaya Hanif kallonta yake cike da farin ciki, ganin tana cikin farin ciki. Don rabonta da ya ganta haka tun ranar da Sumayya ta bar gari. "Love, burina me zan yi miki na daina ganin ki cikin damuwa bayan wannan." Dariya ta yi mai kyau, sai dai kin manta yadda ake yin ta. Dariya tana miki kyau, sai dai kin manta yadda ake yin ta. Sumayya aure ta yi ba wani abu ba. Kamata ya ku kyautata zato, ku yi mata addu'a, sai ku kwantar da hankalinku. Insha Allahu khairan za mu gani. Saukar da kanta ƙasa daidai ta ce, "Allah ya maka abin da zato bai taɓa zata ba. Ubangiji ya raba ka da iyayenka lafiya. Allah ya biya ka da gidan aljanna, mijina. Ita kuma sashi na Allah ya shiga lamarinta. Allah tabbatar mana da alkhairinsa gaba ɗaya. Amin amin," ya amsa. Kamar an tsikare ta, ta tashi da sauri ta fita waje da gudu. "Mama, mama, mama, ya Rab, yaushe zaki yi hankali, Halima?" Mama ta faɗa tana hararta. "Sunan baby Sumayya," ta faɗa tana washe baki. "To ai tun kuna asibiti ya ce Allah ya raya little Sumayya." Umaira ta faɗa tana dariya. "Wai dama kun sani? Kowa ma ya sani amma ban da ke." Kawai tsayawa ta yi tana kallon su. Sai kuma ta juya ta koma ɗakin Yaya Hanif. Bayan ya fito daga ban ɗaki, sallah ya tayar. Sai a lokacin zai yi asuba. Bai kalle ni ba, ni ma ban kalle shi ba. Ya tayar da sallah. Ina zaune a wajen ban motsa ba, har yayi shirin aiki ya fita. Bai ko ce min komai ba. Yana fita na fara bincike ɗakin. Ina neman wayata. Don tabbas ban yadda da maganarsa da ya ce wayata ta faɗi ba. Sai da na gama gajiya likis, amma ban ganta ba. A wajen baccin wahala ya ɗauke ni. Sai bayan azahar na tashi na yi sallah azahar. Zuwa lokacin na fara jin yunwa. Na fara tunanin me zan ci kuma. A haka na lallaɓa na shirya taliya jollof kawai iya cikina. Sai bayan magariba ya shigo yana yin sallah. Ya je inda nake ajiye abinci idan na gama ya ga wayan. A fusace ya dawo ya ce, "Ina abinci na?" Yana wajen honi. Abin da kawai na ce kenan, na kawai da fuska. Ni a lalle har yanzu ban huce ba. Kwafa ya kawai ya juya ya fice daga gidan. Sai wajen 9 ya shigo yana waya. Da alama an gyara wayar tasa. Don ga kyauro nan a jikinta. Zama ya da leda a hannunsa yana waya, wacce da alama da mace yake yi. Baƙin ciki kamar ya kashe ni. Ina jin yadda yake zuba mata kalaman soyayya da kuma yadda yake koɗa ta. Idona ya rufe saboda kishi. Ina taci na fusgi wayar a hannunsa. Bai yi aune ba na buga ta da ƙasa. Yana tashi bai yi magana ba. Ya shiga ɗakinsa. Bayan kamar minti 2, sai gashi nan ya fito a fusace da belts a hannunsa. Ina ganin sa ban tsaya jinkiri ba. Na tashi da gudu na hanyar fita daga gidan. Amma ina ya cin mini. Ya sa ƙafa ya taɗe ni na faɗi ƙasa. Duka na yake kamar Allah ya aiko shi. Sai da ya fatattaka belt ɗin nan a jikina. Sai da ya ga ihu ma na daina. Sannan ya ƙyale ni ya fita. Ina nan a kwance ban san a wani hali nake ciki ba. Gani dai a duniya amma ji nake gwara ma a ce ina lahira. Sai can dare da ya raba na fara motsawa da niyan na tashi. Sai dai duk yanda nake son miƙewa na kasa. Marata ta yi wani irin kullewa. Na nemi hawayen ma na rasa. Na rasa ina zan sa kaina na ji daɗi gaba ɗaya. Tun ina muƙususu ina yarfe hannu. Har jikina ya fara saki. Jin wani abu mai ɗumi yana bin ƙafata ne. Ya sa na saka hannuna a tsorace na taɓo. A tsorace nake kallon hannuna. Me ya kawo jini kuma jikina? Tunani ɗaya ne ya zo kaina, mutuwa zan yi kawai. Mama, mama, zan mutu. Ban ƙara ganin ki ba, mama. Marata na dafe, jin yadda take murɗa min. Ni dai sai ina fahimta har na daina gane komai. Har asuba ina nan a kwance a wajen, bana iya komai. Bana komai sai numfarfashi ƙasa-ƙasa. Sai wajen 9 na safe ya tashi. Bai kalli inda nake ba ya shiga ban ɗaki ya yi wanka.
Sai da ya fito ya shirya ya zo fita. Sannan ya lura da ni, ƙafafuwana duk jini ya bushe a jiki. Sannan bana numfashi. Matuƙar tsorata ya tsorata, amma da yake ɗan duniya ne, sai bai nuna ba. Kallo na ya ce, "Ke wani iskanci ne wannan zaki ɓata min ɗaki?" Shiru, ban motsa ba kuma ban yi masa magana ba. Shura ƙafa ta yi ya ji shiru. Sunkuyowa ya ji bana numfashi. Da sauri ya girgiza ni ya ji shiru. Zuwa lokacin hankalin shi ya tashi. Allah ya sa dai 'yar mutane bata mutu ba. Kar ta zame min kaya a nan. Fita ya da sauri. Ya samo mai taxi ya dawo ya ɗauke ni. Wani asibiti da ke kusa da unguwar ya sa ya kai mu. Ba tazara sosai tsakaninmu da asibitin. Muna zuwa likitoci suka karɓe mu, aka shiga da ni ɗakin ba da taimakon gaggawa. Da ƙyar likitoci suka samu nasarar ceto raina. Babban likitan ne ya kira Khalil gefe, yake tambayarsa me ya same ta. Ya ce ba komai, kawai ta zame ne ta faɗa a ban ɗaki. Shi ne ta gudu. Malam, ka manta ni likita ne? Ga alamun duka nan duk a jikinta. Kana ce min wai faɗuwa ta yi. Ku me yasa Hausawa kuke haka ne? Me yasa kuke da son dukan matanku? Shiru ya kalli kawai bai ce komai ba. To yanzu dai ina mai sanar da kai cewa sanadin dukan da kai wa matarka ta yi ɓarin cikin da ke jikinta. Ta rasa jini da yawa kuma za mu yi mata ƙarin jini leda 3. Za mu riƙe ta a nan na kwana 5. Idan jikinta ya yi kyau sai mu sallame ku. Yanzu ka je ka nemo jinin da za a ƙara mata leda 3. Wani gumi ya goge yana kuma godiya ga Allah. Godiya ga Allah na yarinyar ta tsira da ranta. Bata mutu a hannunsa ba. Sannan godiya ga Allah na cikin jikin yarinyar da ya zube. Dan shi har a ransa baya jin zai iya haɗa zuri'a da yarinyar nan. Dan bata kasance ta gari ba. Shi kuma yara na gari yake son a haifa masa. Ikon Allah sai kallo. Khalil ya ɗauka cewa iya uwa ake buƙata ta zama ta gari kafin yara su zama nagari. Ya manta da cewar ana buƙatar uba na gari, kuma shi ma ba nagari ba ne. Sai dai dama Hausawa sun ce, gwano baya jin warin jikinsa, kuma laifi tudu ne, naka kake takawa ka hango na wani. Ya manta idan ma Sumayya lalatacciya ce, shi ne ya fara lalata mata rayuwa. Ƙalubale gare ku ‘yan mata, Allah ya kyauta. Wayar sai ya ɗaga ya fita daga asibitin. Yana amsa wayar ogansa na wajen aiki akan ayi haƙuri, issue ne na rashin lafiya ya samu iyalinsa. Sai yamma sannan Khalil ya zo da abokan aikinsa. Aka samu jini guda ɗaya a cikin mutane ukun da ya zo da su. Ba ɓata lokaci aka ɗiba, aka jona min, wanda ni har zuwa wannan lokacin ina bacci sakamakon allurar da aka min. An yi suna a nan Kano, yarinya ta ci suna na Sumayya, ana kiranta Little. Baban ya ce idan Allah ya sa na zo na zaɓa mata wani nickname ɗin, sai a ci gaba da kiranta da shi. Sun bar min wannan nauyin, haƙƙina ne. Ta ɓangaren mama kuwa kullum cikin tunanina da hawaye da kuma wasu irin mafarkai a kaina take yi. Besma kullum cikin kewata da hawaye. Baffa kuwa har yanzu bai sake magana a kaina ba. Ko mama ce ta kawo masa magana ta sai ya kau da magana ya ɗauko wata. Yaya Ahmad baya cikakken kwana 3 bai zo gidanmu ba. Yana zuwa yana kwantarwa da mama hankali. Kuma yana bata shawarwari akan yanayin tunanin da take yi. Saboda jininta ya hau kuma yana bata magunguna. Sai dai hawan jinin mama ba na magani ba ne, na kewar shalilan ‘yarta ne. A gidanmu Yaya Ahmad ya zama ɗan gida. Zai iya shigowa baya buƙatar shamaki. Baffa bai yi masa shamaki da gidan ba. A koda yaushe ya ce yana son zuwa, ƙofa a buɗe take. Ya zo kawai. Baffa ya ba da hankalinsa, kullum cikin saka masa albarka yake. Ya yaba da hankalinsa. Umaira kuma da Angel sun zama ƙannen da yake ji da su. Rayuwa dai tana tafiya a gidanmu nan Kano, kada ran kada ha. Saboda shi kansa Baffa idan ya ce baya kewata ko tunanina, ya san ya yi wa kansa ƙarya. Sai dai ya ci wa kansa alwashin nuna min kuskure na. Yanzu haka da aure na na tafi wata na 6 kenan. Amma har yanzu mama hankalinta bai gama kwanciya ba. Gani take lallai wani abin ya same ni. Yaya Ahmad ne ma da bai suke yawan zuwa suna kwantar mata da hankali. Yasa na ɗan fara sakin, ba wai don ta haƙura ko ta manta da ni ba. Sai don su kwantar da hankalinsu. Don tana lura da yanda gaba ɗaya ba sa sakewa idan suka ganta a damuwa. Sai da na yi kwana 9 a asibiti sannan likita ya sallame ni saboda rashin samun jini da aka dinga yi. Don jinin farko da aka kawo sai bayan kwana 2 aka samu na biyu. Bayan wani kwana biyun aka saka min na uku. Hakan ya jawo jinkiri kuma na galabaita saboda rashin jini. Gaba ɗaya na kumbura na yi fari saboda rashin jini. Tun safe aka sallame ni amma sai dare da ya dawo daga aiki ya zo ya ɗauke ni. Aikin da har yanzu ban san aikin me yake ba.
Sai dai idan ya shirya ya ce min ya tafi wajen aiki. Muna shiga gidan ya zube kayan da ya kwaso ya wuce ɗaki ya wanka. Ni ma na wuce ɗaki na da kayan jikina na zube akan gado saboda jirin da na ji yana ɗauka ta. Shigowa ya zuba min magunguna a gefen gado. Ya sake fita. Sai can bayan ƙarfe 10 ya sake dawowa ɗauke da take away a hannunsa. Shi ma bai yi min magana ba, ya ajiye min ya fita. Ban motsa ba a wajen har zuwa wajen 4 na dare. Ko sallah ban yi ba, bare na canja kaya. Ballantana kuma na ci abinci. Bare kuma uwa uba shan magani wanda ba na so. Sai da aka kira sallar asuba sannan shaiɗan ya yi sa'a a kaina. Bacci ya ɗauke ni. Ban yi sallah ba wacce dama ba damuna ta yi ba. Na yi akan lokaci. Sai 9 na safe wata masifaffiyar yunwa ta tashe ni. Idan ban yi kuskure ba, rabona da abinci tun shekaran jiya da dare da na sha tea. Sai kuma wata maƙociya ta a asibiti ta san min abinci. Ganin bani da mai zuwa duba ni, Bayarabiya ce, amma kuma tana jin Hausa sosai. Ita ta dinga taimaka min da abinci idan Khalil bai kawo min ba. Da za a sallame ni ta kwatanta min layin da take, saman layin mu ne. Kuma ta bani lambar wayarta akan wai za mu yi zumunci. Ina karɓar takardar lambar na saka a rigata. Ina tashi na jawo take away ɗin da ya kawo min jiya. Na fara ci, hannu baka hannu ƙwarya. Sai da na gama ci na ƙoshi sannan na lura da abin da ya kawo min cewa ashe shinkafa da miya ce da salad da tumatir da kayan haɗi dai sai nama guda ɗaya. Ina gama ci na fito neman ruwa a kicin. A falo na same shi yana bacci. Na wuce shi ban sake kallon sa ba. Na je na ɗauko ruwa na dawo ɗaki na sha magani. Na sake kwanciya ina sake-sake a raina. Idan aka ce min Shalele zai iya min wannan dukan, ba zan taɓa yarda ba. Na san dai mari yana min wanda na san kishi ne ke saka min haka. Sannan kuma da suna da yake. Amma yanzu ya Khalil ne da duka na har da belts. Anya kuwa ya Khalil ɗina ne? Anya kuwa ba canja min shi aka yi ba a Lagos ɗin nan? Wata zuciyar kuma ta ce maybe waccan 'yar iska ce da sauya miki shi. Amma ya Khalil ai yana son ki har yanzu. To idan yana so na, kenan me yasa yake kula wata a waje? Abin da yasa kike kula wasu a waje mana. Wata zuciyar ta sake bata amsa. Da sauri ta kauda wannan tunanin. To amma ai ni saboda kuɗi ne kuma shi ya fara nuna min. Sannan kuma ni ai kafin mu yi aure ne. Haka zuciyata ta dinga sake-sake. Ta kawo min wannan ta kwance ta kawo wannan. Har da ƙarshe na amince zan je na bashi haƙuri. Ina wannan tunanin bacci ɓarawo ya ɗauke ni. Sai wajen la'asar na tashi na fito falo. Ban gan shi ba na shiga ɗakinsa na ji yana wanka. Zaman jiransa na yi sai dai kusan 30 minutes bai fito ba. Na ce bari na je na yi wanka ni ma kafin ya fito. Ban jima da shiga ba na jiyo ana kulle gidan. Alamun ya fita kenan. Da sauri na watsa ruwa kafin na gama. Na ɗauko zani na fito. Ina fitowa na yi tiris don kuwa ya fice. Cike da takaicin rashin samun damar bashi haƙuri na koma ban ɗaki. Na ƙarasa wanka na. Addu'a da kuma tsayuwar Bes da ya Ahmad ne ya sa mama ta ɗan fara warwarewa. Gida ya fara komawa kamar da. Amma dai mama har yanzu tana nan da damuwar halin da nake ciki. Dan ƙara a ranta. Tana dannewa ne saboda su Best. Little Sumayya kuma sai wayo take. Mamanta kuwa kullum cikin tayin na lambar ta ko za ta shiga. Wanda kuwa kullum ana faɗa mata cewa wayan nan a kashe take. Amma bata haƙura ba. Kullum sai ta yi wa yaya Hanif kuka a kaina. A rashin hankalinta har da cewa za ta zo Lagos nema na. Dariya ya ce, "Love, anya kuwa kin san Lagos kuwa? Lagos fa ba unguwar ku bace da zaki ce kin san ko ina. Zaki gama rayuwarki a Lagos ma ba tare da kin shiga wani wajen ba. Ko namiji ma ba zai ce ya je Lagos neman wani ba, bare ke mace. Yi haƙuri mu ci gaba da binta da addu'a. Insha Allah ko a ina take muna mata fatan kasancewa cikin aminci." Da wannan yake samu yake lallaɓa ta har ta yi shiru. Ina zaune har wajen 12 na dare, amma ya Khalil bai dawo ba. Sai wajen ƙarfe 1 na dare sannan ya dawo. Sai a lokacin na ga dressing ɗin da ke jikinsa. Tun da ɗazu ina wanka ya fita. Ƙananan kaya ne a jikinsa sai kuma hula pickup a kansa. Kayan blue black ne sun yi masa kyau sosai. Bai kalle ni ba ya wuce zuwa ɗakinsa. Ya fara kwaɓe kayan jikinsa. Da sauri na je bayansa na rungume shi. Na fara ɗan marayan kuka ina shafa ƙirjinsa. Wanda na san shine weak point nasa. Juyowa da ni yayi muna kallon juna. Ya aka yi ne? Abin da ya ce kenan. Cikin hawaye na ce, "Dan Allah Shalele, ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba. Wannan ma da ya faru kishinka ne yasa idona ya rufe. Amma ba halina ba ne ka sani." Kuka na fara sosai na kwantar da kaina a ƙirjinsa. Wanda har lokacin bai ce komai ba. Sai dai zuciyarsa da take buga a hankali. Haƙuri na ci gaba da bashi da kuma nuna masa yadda na yi kewarsa har sai da na tabbatar ya sauko.
Shikenan, amma kafin na karɓi ban haƙurinki, akwai abin da zaki kiyaye guda uku. Insha Allah ko menene na ji na yadda. Na bi ka na ba Allah mijina. Na faɗa ina shafa ƙirjinsa. Na farko, babu ke babu wayata. Na biyu, babu ke ba saka min ido akan abin da kika ga ina yi ko kuma yawan tambaya, duk bana so. Na uku, babu ke ba maganar zuwa gida har sai sanda na gamsu cewar zaki je ɗin. Duk da sharuɗan sun yi min tsauri, amma bayan da na iya, sulhu nake nema. More especially ma magana zuwa gida da ya ce sai sanda ya zo. Magana ta gaskiya, ina son yin magana da gida ko zuwa ganin gida. Na amince insha Allah shalele, amma magana zuwa gida ko a waya ne ka haɗa ni da su mu yi magana don Allah. Kau da kai ya ce shi ma sai sanda na gamsu da hankalinki sannan zan haɗa ki da su. Kar ki ɗaga musu hankali da kuka su ɗauka wani abin da ke miki. Wallahi ba zan yi kuka. Haɗe bakina da na sai wanda ya tilasta min yin shiru. Karɓar sa na don kuwa nima na yi kewarsa over. Sai ka ce wacce aka kawo yau haka Khalil ya darje ni. Sai da ya tabbatar da cewa ya darje ni zuwa 2 na dare. Sannan muka je muka yi wanka muka kwanta. Wannan farin ciki da na samu a daren yau da har na ɗauka na rarrashi kenan. Yanzu rayuwarmu ta dawo normal, duk da yanzu ya Khalil ya tsiri yin dare. Wani lokacin sai 12 bai dawo ba. Wata ran ma kwana yake a can. Idan na yi magana sai ya ce wajen aiki. Yanzu aiki yana musu yawa shi yasa. Ban taɓa tambayar sa aikin da yake ba. Amma dai ina son wata rana na tambaye shi. To masu saurare za.